Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, sunana Fuad Umar. Za mu zo mu have another episode na shiri mai suna Explained. Wannan case ɗin da yake ya girgiza mutanen duniya gaba ɗai cikin kasarmu United States of America. Wani mutum mai suna Alex Murdaugh. Alex Murdaugh ya cire ran matan shi da dan shi, ya kashe su. Kan wani dalili? To wannan case ɗin ya girgiza ƙasar America, mutanen da ke Europe, suke Canada, South America, kowa na bibiyan case ɗin. To yanzu an yanke mishi hukunci life in prison. A life imprisonment bai da kuma possibility of parole. Me yasa? Me yasa aka land to wannan conclusion? Matanka fa, mutum, matanka da danka, ka sa bindiga ka halbe su ka kashe su. Kai, abin ya yi too much. Za mu explain case ɗin nan zunda mu duduba cikin mu doki education. Duk inda kake sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Cikin wannan shiri ka doki education, akwai karatu sosai cikin, domin mutum ne shi wannan mutumin ga Alex Murdaugh, mutum ne da yake yana zaman shi daga South Carolina, wani jihar ne cikin America, kuma lawyer ne, kwararren lawyer kuma ne. Asalin shi, babannin shi da kakan shi wato manyan-manyan lauyoyi ne cikin wannan jihar nan, kuma attajirai ne, suna da kuɗi. Generation after generation, wato sun dominate wato sha'anin legal representation cikin wannan jihar nan, suna cikin manya-manyan lauyoyi. To da shi da matan shi da 'ya'yan shi guda biyu maza suke zaman su upscale, nice wato family, nice family. To in ji 'yan sanda suka ce wai along the way da shi da matan sun samu wani matsala, wani saɓani tsakaninsu. Da suka samu saɓani, she matan ta bar gidansu ta koma wani wuri daban, suna da wani building daban, ta koma wurin nan. To amma June 9, 7th of June 2021, 7th of June 2021, shi wannan mutum da kuke kallon cikin screen ya kira 'yan sanda, ya gaya ma 'yan sandan ya ga gawan matan shi da dan shi yana zube cikin jini, amma yana need taimako. Na ji wannan kiran da ya kan cellphone shi, adda kuka yake yi. 'Yan sanda suka zo wurin, suka zo suka kama, suka doki gawayin, suka tafi da gawan. Aka tafi da shi wannan mutumin ga kuma aka mishi wasu tambayoyi, sai aka sake shi domin ana bincike. Shi wannan mutumin ga kwararren lawyer ne, shi yasa ba a son a yi wani kuskure, domin gwani ne cikin aikin nan. A yi wani kuskure, barantane ya zo ya fita cikin case ɗin ya kashe wasu kuma free ya wuce. Shi yasa ya kamata a yi mishi dabara. Shi aka ce to an ji maganar da ka faɗi nan, shi aka sake shi. Da aka sake shi, ana cikin bincike, ana cikin bincike, lokacin shi kuma yana sauran rayuwar shi. To a wannan mutumin ya yi wasu abubuwan da yake an ga alama kaman shi ya kashe matan, shi ya kashe dan, amma yana deny, ya ce ba shi ba ne. Authorities kuma da suka zo sun cire wayoyi, cell phones da ke aljihu, wato suka gan shi jikin matan da dan shi, sun cire wannan cell phone suka tafi da shi. Shi bai san sun cire cell phones nan ba, shi wannan mutumin ga baban bai san cire ba. Sai suka tafi da wayoyin, aka ja ana bincike wayoyin. Kai da kai shi a zo wurin shi ana mishi tambayoyi, yana amsawa abin da ke gudana. To lokacin da aka bar shi wajen da yake gida, ya yi wani abu kuma da yake ya shige ma wato 'yan sanda duhu. Ya kuma kira 'yan sandan, ya ce musu kaman yana anya, yana anya, kamar ya samu wani flat tire ne, motan shi na da wani matsala. Wai she wani ya cire bindiga ya halbe shi, sauran kaɗan da mishi ya kashe shi. To she shi kuma ya bari ya look kaman Yana fahimtar da mutane kamar kila waɗanda suka kashe matan shi da dan nan su suke neman su cire ran shi kuma. Abin da yake so a fahimci kenan. Amma 'yan sanda sai suka yi bincike. Binciken ya nuna musu kaman shi wannan mutum ne ya je ya haya wani, ya biya wani aminin shi kuɗi, kamar wannan aminin nan ya halbe shi bindige kashe shi. Ya so in ya kashe shi, dan shi gudan da ya sauran nan an ba shi insurance, life insurance kusan nawa adadin da muka gani wani wurin mun gan way up to $10 million wai ya samu. Shi yasa shi yanzu nan yana neman anyan da zai bi shi kuma ya mutu. Amma shi je ga wannan aminin shi nan, ya yi kama ya tuka mota, shi halbe shi ya kwanta, ya so a biya dan shi wannan 10 million US dollars. To shi wannan Alex Murdaugh daga baya ya confess, ya ce gaskiya ne, yana son dan shi ya samu kuɗin da shi yasa ya je ya yi shirya tsakanin shi da wani aminin shi, shi ya yi halbin, ya so ya mutu a ba dan shi kuɗin. Wai da ya so shi da kanshi ya halbe kanshi, amma ya san yi haka nan wannan insurance da wurin ka kashe kanka ba za a baka kuɗin ba, shi yasa ya kamata ya bari wani ya yi. To dalilin da yasa ya bar abokin shi ya zo ya ƙoƙarin ya kashe shi kenan, amma abin bai succeed ba. To shi wannan abokin kuma an kama shi, an penalizing shi kuma da wannan aikin da ya je yi nan. To aka ci gaba ana bincike wannan mutumin ga kan case ɗin matan shi nan da dan. To ya aka yi dan suka mutu da matan? Asiri ya tonu, asiri ya tonu. Abin da ya faru ne wannan ranar nan, June 7th, 2021, shi wannan Alex ya rubuta ma matan nan text message. Matan ya ce yana bukatan matan da dan su gamu inda suke zuwa. Akwai wani gida kaɗamin da suke wato zuwa, ya zamu ce suna hunt wasu dabbobi ne da sauransu. Ya ce wasu gamu wannan gidan nan, ya kama wani camp ne, wasu gamu wurin. Sai ya rubuta ma matan shi, ana kiranta Maggie. Maggie da ya rubuta mata, lokacin fa ba su tare, ita tana tsoron shi, ta ga alama kamar wannan mutumin nan yana da dangers, ya hallaka ta, ita tana tsoro. Shi ya rubuta mata wannan magana, ya yi mata magana kamar ta zo su gamu wurin nan, su gamu wannan wurin nan lokaci kaza. To ita matan da ta yi magana da shi, she ta rubuta ma abuyanta, ta text ma abuyanta kan wayanta, kamar mijinta da take tsoro, shi wannan mutumin nan da kuke kallon shiga da take tsoro kamar ya hallaka ta nan, ya rubuta mata text message wasu gamu wani wuri lokaci kaza, amma yana sound fishy. In ji matan fa, abin da ta fari kenan, wai mijin nan, shi wannan mutumin ga, wai yana sound fishy, kuma yana sound kamar he is up to something, kamar yana niyyar ya wani abu ne. Amma duk da wannan, she matan ta tashi ta tafi wurin nan. Ta kai wurin nan, da ta zo wurin kuma ga, in ji yan sandan, wai shi wannan mutum da kuke kallon shi nan ya riƙa bindigan shi wurin yana jiran matan da dan shi nan. Shi yasa da bin duka suka kasance suna wurin nan lokaci ɗaya, shi halba, ya halbe matan ta kwanta, ya halbe dan shi kuma. Shi yasa da ya halbe su biyun ga, shi bar wurin nan ya wuce. Da ya bar wurin, daga baya sai ya zo ya yi kamar ya zo wurin ne, ya zo tar da su kusan ƙarfe 10 na yamma kenan, na dare, 10 p.m., 10:06 p.m., in ji yan sanda. Wai shi kira su, ce kaman yana kuka, ya ce ya zo ya tadda wani ya kashe mishi mata da da, ga suna, a yi maza maza a zuwa taimaka musu, a yi maza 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 a zuwa taimaka musu. Yana kuka, ni da kaina na ji kukan da yake yi, na ji wannan audio na Kibla FM mun ji. To yan sandan da suka zo wurin nan, suka daga ba suka ce karya da abin da yi ma matan da dan shi kenan, ya kashe su ne da gangan. Amma shi ya gaya ma yan sandan wai ba shi na wurin nan, ya zo ya tadda gawansu na wurin nan ne, yana sai kan bakan shi.
Shaka tambaye shi, lokaci na kake? Wai yana wurin mahaifiyan shi da ba ta da lafiya, yana wurin nan. Daga baya ya zo wurin. To, wurin wannan mahaifiyan shi kuma akwai wanda take aiki wurin nan, ita kuma ta testify, ta yi wani maganin da yake ya karyata abin da yake faɗi wannan. Ta karyata maganan domin ta nuna kaman ya zo wurin nan, amma ba lokacin da yake faɗi wannan ba. Kuma da ya zo wurin nan, wurin umman shi nan, abin da ya je yi na farko shine shi je shiga ya wanka, ya wanke jikin shi. Ka gani? Wurin man shi zai wannan abin ya wanke jikin shi, ya clean kan shi, just in case in akwai wani jini ne, wani abu jikin shi, in an gan shi daga baya a ga kara gan alama wani abu. Shi yasa bayan ya kare wannan, sai ya tafi inda ya halbe matan da dan, shi ya kira yan sanda. To, yan sanda kuma ya kamata dai su nuna kaman makaryaci ne kuma yana wurin nan inda aka yi kisan nan, dole ne su nuna. To, ya za su su nuna, su prove wannan abin nan? To, ga makin ba wani mamakin da Allah ya yi, wani mamakin da Allah ya yi cikin wannan case. Cikin wayan shi dan nan da baban ya halbe shi, ashe dan ya riƙa wayan shi zai record, yana ƙoƙari ya recording abin da ke faruwa wannan lokacin da dan na ƙoƙari ya record, kuma ya danna record, amma bai samu sa'a ya juya kyamarar nan kan fuskan baban shi wanda yake ya halbe sun ba, bai samu wannan nasara ba. Amma she aka ji muryan baban nan kan recording nan, recording da dan ya yi kafin ya mutu, muryan shi wannan mutumin yana ciki. To, shi da ake binciken bai sani ba, shi baban bai sani ba. To, daga baya shaka za ka buga mishi, aka ce, to gashi nan, wani ka ce ba ka na wurin na kana wurin man kafin ya faru, muryan wane ne wannan? Da aka buga ya ji, shi ce muryan shi ne, shi ce muryan shi ne. To, shi wannan bidiyon da aka dokin kuma, bidiyon ya nuna lokacin da aka yi wannan recording da bi ma'ana gabanka suka mutu, kai kana wurin nan suka mutu, domin ga bidiyon nan, ga time da aka record, sun use data, wato satellite, sun gan kaman ga date nan, ga time. Sai sa me yasa lokacin nan da ya record kake wurin nan, ga muryanka an ji cikin recording nan, me yasa lokacin ba ka kira yan sanda ka samu musu taimako ba? Sai da ka tafi gidan ummanka, ka je ka yi wanka, ka sake jikinka, sannan ka dawo wurin nan, ka zo ka yi kaman ba ka san abin da ya same su ba, shi ka kira yan sanda. To, wannan bidiyon da dan shi ya recording nan, shi ya kada baban shi, shi ne abin da ya sa ranar Thursday da ya wuce, shekaran jiya, aka find shi guilty kan wannan count cewa ya kashe matan shi da dan shi. Sannan kuma jiya ranar Juma'a aka yanke mishi hukunci life imprisonment, da ya saura cikin sarka ne har ƙarshen rayuwar shi, ba zai fito ba, kuma ba parole. Bi ma'ana ba wai ya zo ce kamar ya jima ya yi ƙoƙari ya bi doka sa sake shi, wai judge na bai samu wannan. To, inda yake nan a wannan jiha na South Carolina nan, da an ya yanke mishi hukuncin kisa, mutane na tambaya, me yasa ba yanke mishi hukuncin kisa ba? Me yasa ba? Domin abin da ya yi ga ni da kaina da na ji wannan recording da dan shi Ubangiji ya ba dan sa ya record shi, na gan kaman kai, mutumin ga mutumin banza ne. In ka gan shi kaman wato ana kallon shi kaman wani successful person, wani professional, wani mutum ne da yake yana da arziki, yana da class, aka ake kallon shi da family shi wurin nan. Suna own a lot of properties, shi yasa suna command wannan respect nan. Amma in ka je ka duba ko kan Wikipedia ma, in ka je ka duba, za ka gan wato cikin dangin shi, family shi, mutane da dama sun mutu in a mysterious way, har yau ga ba gane ya kai suka mutu ba. Akwai wata matan da take musu aiki few years ago, gidansu ta mutu, ba sa abin da ya same ta ba, amma sai suka yi dabara aka ja ka bisa matan nan, suka zo suka rubuta kamar matan ta mutu natural cause ne, ranta kawai kai ajali ne ta mutu. Amma yanzu haka an je an ciro gawan matan na aka yi bincike, aka gan kaman abin da ya kashe ta nan ba natural cause ba ne.
Haka kuma dan shi ya taba zuwa haka nan cikin jirgin ruwa, wasu je jin daɗi, wani abokin shi kuma ya mutu haka nan, shi kuma giya ya cause wannan abin nan. Yasa so da yawa an ce wasu suna abuse giya, suna sha. Wani lokaci ka samani ba su sha giyan ba, suna na cikin hankalinsu, amma za su yi maka zamba. To wai family na suna irin wannan abin nan, amma ba taba samani kamar ya kawo wannan abin nan kan matan nan da dan ba, ba taba samani ba. Ta shi kuma ya gaya ma 'yan sandan nan, ya gaya ma kotu, wai akwai wani sirrin da ya ɓoye shekaru da shekaru wanda ba sani ba. Shine me? Wai akwai wani kwayan da yake ɗauka, ina dokawa ya sha wannan kwayan nan, yana sai shi shekaru da shekaru. Isa in ya sha kwayan nan, ka gan shi ya sa suitin shi, ka gan shi ya sa takalmin shi, kamar wani mutum ne cikakke mai hankalin shi, amma in ya spark ya yi wani abu. Akwai ire wannan mutane haka nan. Za ka gan shi ka wani mutumin kirki ne, zai yi maka magana nice and neat, ba wani na ce ka ce za ka try, amma ranar da yake in ka catching shi cikin irin wannan situation da yake shan wannan abin nan secretly, da kamar yadda shi ya faɗi, wanda matan shi sun taba gadama kai, amma ya ɓoye ma mutane da yawa wannan abin nan yana yusuwa. To gashi na yanzu ga in ka ga gashi gidansu an kulle gidan da an ka tafi gidan nan, gashi nan ga yaran shi wurin nan suna rayuwa ban sha'awa, amma baka gane menene ya tempt baban ga ya yi wannan aiki. The only thing shine wato kuɗi da kuma wasu abubuwa ne, wasu ababai di daban da yake kukunya ku guess wannan abubuwan. Shi ya zo ya kame shi, ya destroy shi, da ya destroy shi kuma, shi kuma je destroy his own family, ya doki bindiga ya halbi matan shi, halbi dan shi. Gashi nan ta agu da kuke kallo, lokacin da aka riƙe shi farko kenan, shi ke tagun nan. Amma jiya da aka sentence ya kai shi kurkuku, shi haske gashin shi duka, yanzu kwalkwali ne, gashi nan ya cire duka irin hasken da gashi dai kuna kallo, ce makan shi haka nan. To yanzu cikin kurkukun kuma, cikin gidan yarin, wo za a sa mishi ido, za a sa mishi ido domin kari ya cire rayuwar shi da kan shi wurin nan, domin shekarun da aka bashi, wai rayuwar shi duka zai yi shi wurin nan ne, zai yi shi wurin nan. Ya kuma yi wani magana, ya ce ya yadda ya sata kuɗaɗen mutanen da ya aiki da su, millions of dollars. Wai ya yadda ya yi karya lokacin da aka tambaye shi, shin kana wurin nan, ka shaida ka gansu da rai? Ya ce bai gansu da rai ba. Abin da inda ya shiga magana duka kenan, shi ya bata case in shi nan. Ya ce wai bai gan matan shi da dan nan da rai ba, da ya zo suna kwanciyar ba su wuci ba su wani abu, amma ga dan kuma ya manage ya recording ka, ga muryanka ciki, sai ka ce musu kai kariya wurin nan. To ta kaka za ka gama irin wannan court nan kamar kai kariya, in kai kuma member of the jury ne kana zaune, jury nan ba za su yarda da sauran maganan ka ba. Sai ta yanzu ga yana cewa kamar wadun da ya yi musu ƙarya, kamar da ya ce ba shi wurin, yana wurin da ya gansu, bi ma'ana video nan muryan shi ne. Wadun da wannan karyan da ya yi nan da bai kashe su ba. To kai in aka ajiye ka as a member of the jury, ba za ka yarda da wannan magana ba. Shi kuma ya manta kamar wannan karyan ya sa shakka, shakku cikin maganganun shi da sauran duka. Yanzu beautiful family, ya halbe matan, ya halbe dan, ya cire rayuwarsu. Shi kuma ga sauran rayuwar shi yanzu life imprisonment, zai kasance cikin sarkan nan ne permanently har ƙarshen rayuwar shi. Wannan abin da ya faru ga matan shi ta ce wai gaskiya yana da wani matsalan shan irin wannan kwaye-kwayen nan wanda mutane ba su sani ba, amma ita ta sani, ta guje shi. Amma wasu da suke alaka da shi suna gan shi kamar normal person ne, amma yana da wannan problem.
Ba sani ba ya contribute wannan kwayan ko bai contribute ba, domin shanin da aka duba, shanin kudi, kudi na ciki, yana ciki. Hakanan shi san ka duba yanda ya yi kokari ya arrange da wani bayan ya ja kashe matan shi da dan shi, ya kuma arrange da wani mai shi kuma ya kashe shi domin dan shi ya samu $10 million kudin insurance. Insurance company na su ba dan shi $10 million. Isa ba ka ganewa shi ke bukatan kudin ne ko dai yana bukatan kudin ya ba dan shi ne? Domin in dai shi ke bukatan kudin, to ya kuma zai je arrange ya ce wani ya halbe shi domin dan shi ya samu $10 million? Nan abin ya shige min duhu. Za ka kamar shanin kwaye-kwaye na cikin ya play a role, don ba ka hankali bai doka. Kai kake bukatan kudin, sai ka ce wani ya halbe ka ya so dan ka shi samu kudin na, hankali bai doka. In dai kuma kana son ka bar ma ɗanka wannan kudin ne, to bai make sense, domin komin kadan-kadan da za ka yi di yaranka dai ka save musu wani abu, ka help su. Balle shi kuma yana wato one of the top lawyers ke na cikin South Carolina. Sai ya samu wani cases da zai zo ya deal da cases na ya samu abin da zai rufe makan asiri. Amma wannan kuma na go to show kaman da yawa mutane sun yi successful cikin field of profession su, aikinsu, suna look very successful, amma da yawansu kuma kwakwalonsu bai aiki, kwakwalonsu bai aiki, hankalinsu bai aiki. Mutum ka sani kuma maybe ba ci ya faru ma kowane ne, amma wannan case in ga ya ba mutane da dama education. Duk duniya ana monitor, ana bin case in nan. Na samu lokacin da yake na je na review wannan case in nan sosai. Abinda ya faru ma wannan family nan na yi ya bata min rai, ban ji daɗi ba, domin matan shi tana gan da ta ja kanta nan, ta ce wai bai behave normal, yana behave fishy, he's up to something. Shi yasa wannan abin nan ne yasa ta ji tsoron shi, take keep away from him, kamar yaya ya kira ta wani wuri haka ne ya hallaka ta rana daya. Gudun abin da take tsoro kenan. Amma abin ban mamaki, ranan da ya ce su gamun kuma wani ranan, duk da cewa kamar tana find shi fishy, sai ta tafi. Idan karshen shi kuma shine ajalinsu. Amma the good thing is justice ya prevail, an ba shi life sentence, amma matan shi ta tafi, dan shi ya tafi, ga wani dan shi kuma daya e, domin wanda ya halbe shi da matan shi Megan da dan nana kan shi Paul ya halbe shi, amma ya bar da daya kuma akwai shi daya yanzu wanda ya saura. Ya zo ma kotu, shi kuma ya zauna kan stand ya mishi tambayoyi, shi dan shi da bai kasance na wurin ba. Inda shi kuma yana wurin da ya sha nashi, domin bai yiwu ya bar shi domin ya zama witness. Yasa su da yawa in mutum in wanda kake feel kamar mai shi na act strange ko yana bai, something is not adding up, in ya kira ka ka tafi wani wuri ko ku gama wani wuri, ka make sure kamar wannan wurin nan public place ne, ba cikin wani daki ba ne kai da mishi kawai ba ne, ba cikin wani daji ba ne kai da mishi kawai ba ne, ya kasance public place inda yake mutane na wurin nan, domin wani abu ne mai shi ya san kamar ana kallo. Amma irin wani abin gari wurin nan ne one of the biggest wato education kenan, domin ta ce wai yana act very strange and fishy, very fishy jita, kuma yana behave kamar he's up to something. Ba ta auna hankalin shi da kyau ba. Ta gan shi kuma wani mutumin kirki, professional yana nan, amma murderer ne yake, an convicting shi kuma ya yi karya. Ga kuma bidiyon ya fito kuma ya karya ta kan shi yanzu. Sai ka karya ta kanka, sai kana gaya ma jury na kaman ko da yake ka yi karyan nan wurin kawai ka yi karya, sauran magana da ka faɗi duka gaskiya ne. Wurin shi ban tausayi, ban kuma dariya. Kai kana kotu ana run case nan, ka kashe matanka da ɗanka, sai ka yi karya ka ce ba a gaskiya ne, sha ka maka recording na.
Shi yanzu ka ce kamar gaskiya ka yi karya wannan ɓangaren na, ka yi nadama. Amma kuna jin sauran maganar na faɗi duka gaskiya ne. Abeji hankali bai doka, hankali bai doka. Akwai education cikin wannan case. Yanzu dai case in ya close, amma family shi nan ya destroy family nan, ya bata family nan. Dan shi dai da ya sauran yanzu zai sauran rayuwar shi ne shi kadai. Baban shi ya kashe mishi umma, ya kashe mishi a brother. Too sad, too sad. Yana da cin rai, yana da ban tausayi, amma duniya an doki education cikin. In kana tare da wani da yake kana ga alama kan mai shi yana da very unpredictable, ya yi abin da yake Alex ya yi ga mutum, duk lokacin da za ka gamu da shi, ku gamu public place. Sa'an nan kuma in dai ka feel threatened kuma ne, ka gaya authorities, yan sanda. Kaka trust irin wanga individuals. Matan ga ta trust mijinta, duk abin da ya same ta. Dan ya trust baban shi, duk abin da ya same shi. Shi da ya kamata ya protecting su, defending su, ga abin da ya yi, ga abin da ya yi. Mun keep ku updated, mun zo mu ci gaba mu kawo muku more, amma wannan case in ga very sad. Muna hope dan shi da ya sauran nan kuma ya kari ya gaje wannan halin banza na wannan mutumin ga da aka convicted shi. Until the next episode na Explained, sunana Fuad Umar. Peace.